Zage ni, wannan ni bai damuna.
Danja ya mayarwa da Mansura Isa tsohuwar matarsa martani. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin yadda al'amarin yake kasancewa, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. Wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Yanzu yanzu wani bidiyo ya bayyana wanda ya tabbata da cewa Sani Danja yana mayarwa da tsohuwar matarsa jaruma Mansura Isa a masana'antar Kannywood martani, wanda ta kai ta kawo ga mun hango shi ya fito a waƙar yana bayyana wa duniya cewa kowa ya so shi zai so shi, wannan ita ce rayuwa, wanda kuma ya tabbatar da cewa shi kowa ya bi shi da sharri to lallai fa babu shakka zai iya bin sa da alkhairi. Wannan ba wani abu ba ne ga ɗan adam, ka kasance kawai mai kyakkyawan rayuwa kuma mai kyakkyawan yaƙini akan kowa. Wanda a cikin waƙar aka hango shi tare da mace wanda aka tabbatar da cewa ita ɗin ba matarsa ba ce, sai dai a tunanin mutane suna ganin cewa zai iya yin wub da ita. Wannan ne kai ya kawo abin da ya sa mutanen suka tabbatar da cewa martani yake mayarwa ga tsohuwar matarsa, wato dai Mansura Isa. Shine har ta kai ta kawo ya fito yana bidiyo da wannan yasha walwalar yarinya, wacce ake ganin cewa kuma nan ba da daidai wani lokaci ba zai iya yin da ita ya ciki da ita, bi ma'ana dai za ta iya zamowa ita ma mai ɗakinsa, duba da yanayin yadda aka hango sun samu jituwa ƙwarai da gaske a bidiyon waƙar, wanda take ta murmushi a cikin fuskarta, shi ma kuma yana kallonta yana bayyana abubuwan da suke cikin zuciyarsa, wanda mutane suka samu tabbacin cewa matar tasa yake mayarwa da martani. Na sani kun sani cewa auren Mansura Isa da Sani Danja ya riga da ya rasu, wanda yanzu haka ta kai ta kawo ga sun samu nasarar aurar da yarsu, wanda kuma bayan sun aurar da 'yar tasu waɗansu mutanen suna zargi da ganin cewa ko za su iya dawowa yanzu su ƙara zama ma'aurata saboda irin alakantuwar da aka hango a tare da su a lokacin bikin auren 'yar tasu, ko kuma ba za su dawo ba, wanda sai kuma har yanzu bayan bikin auren 'yar tasu ba su dawo ba, har wasu abubuwa suke ƙara biyo baya waɗanda suke marasa daɗi a tsakanin mata da mijin, wato dai Mansura Isa da kuma shi kansa Sani Danja, wanda kuma dama sun riga sun yi auren su ne tun kafin wannan lokaci, ma'ana dai suna a yara a cikin masana'antar Kannywood da suka zama magidanta a yanzu haka. So amma masu sauraron mu ne da kullum akan wannan waƙa ta Sani Danja, shin kuna da wani abu da za ku iya tofa albarkacin baki ko kuma ba ku da shi? Shin wannan martani da yake mayarwa ga matar tasa daidai ne ko kuma dai ba daidai ba ne? Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu.